Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahalin Riyadus Salihin, ko sauran kafafe na sada zumunta, wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujuro, muke hutuwa mu kawo fashin baƙi na siyasa ta gida ko ta waje. To yau muna hili na Afirka Mu Farka, wanda muke kawo kowane Lahadi, wanda shine hilin na fashin baƙi na siyasa ta gida ko ta waje. Malam Kabiru, barka da gabatarwa, da kai da Malam Habibu Isaka, kuma sannunku da ƙoƙari a game da yanda kuma kuka jajirce na yaɗa wannan manufa tamu ta faɗakar da wayar da kan 'yan Afirka a game da ƙalubalen da yake tunkaro mu. Allah saka muku da alkhairi. Kuma duka mabiya wanda suke mu addu'a na alkhairi, to kuma Allah muku hiye da haka nan. Allah ya taimaki waɗannan ƙasashe namu su huta daga ƙarƙashin wannan ƙalubale da wannan mulkin mallaka da wannan yanda ake yunƙuri na a ga an cutar da waɗannan ƙasashe namu. Allah ya kare mu daga sharrinsu, su waɗannan Turawa na mulkin mallaka. To don haka a yau zan yi tsokaci a game da abin da yake faruwa a ƙasashenmu na AES, musamman kuma a ƙasata ta Nijar. Zan fara da ƙasata ta Nijar a game da tun lokacin da muka ga aka buɗe wannan, gashi da suna, majalisi na shawara, wanda shine ake ce ma CCR, shine Conseil Consultatif de la Refondation. Kenan tun da aka buɗe shi, mun gani les détracteurs su ne waɗanda suke daman waɗanda aka fatattaka ne, waɗanda daman su ne yawanci duka 'yan siyasa ne da sauransu, da waɗanda ba sa kishin ƙasa, waɗanda ba sa son ci gaban waɗannan ƙasashe namu na AES. To daga Nijar duka mun gani dai irin waɗanda suke ta aika abubuwan su ko saman yanar gizo ko bisa kan WhatsApp ko bisa kan wani Facebook da sauransu, wanda tun lokacin ma bayan an ƙare wannan babban taro suka yi ta huddo abubuwa na makirci iri-iri don su raba kan 'yan ƙasa. To amma 'yan ƙasa da yawa kansu ya waye a yanzu, kuma muna ci gaba da waye musu da kai. Wannan tahiya ita kaɗai za ta hudda ƙasashenmu daga cikin wannan ƙalubale. Wannan kuma tahiya da wannan mulki na shugaban ƙasarmu Général d'armée Abdourahamane Tiani, wanda ya sai da rayuwar shi saboda wannan ƙasa tamu ta Nijar, wanda tun indépendance har a lokacin da aka zo aka yi wannan juyin mulki, ƙasarmu tana ƙarƙashin mulkin mallaka ne. Sai da Général d'armée Abdourahamane Tiani ya zo, duk wani tufka da suka mumu yake warware su ɗaya bayan ɗaya. Kuma 'yan ƙasa iri-irinmu, mu kuma muka tashi muka ce za mu kama wannan tahiya ta samun incin kai na ainihi, ba na jabu ba, wanda aka rubuta a takarda aka ce ku je mun ba ku incin kai, amma dai muna tare da ku, duk abin da za ku yi sai mun yarda za ku yi. Tunda duk wani abin da ƙasashen waɗannan na mulkin wannan mallaka na Faranshi za su yi, sai da yardar Faranshi, wanda duk wani abu ma da za mu yi sai ya bi ta ga Faranshi. To yanzu shine tun lokacin da waɗannan ƙasashe na AES suka haɗa kansu suke yunƙuri su huta daga ƙarƙashin wannan mulkin mallaka, to sai kuma hallo Faranshi ta turo 'yan ta'addanta waɗanda za su kawo cikas, su kawo ƙalubale a cikin wannan tahiya da ake yi. Kuma daga cikin 'yan ƙasashenmu da yawa ba su gane ba, waɗansu tsahin 'yan siyasa ne da 'yan boko na jabu, waɗanda ba su san ba inda duniya ta sa kai, wanda bokonsu bai yi amfani ba. Saboda me ya amfanin ilimi? Ilimin ka yi amfani zuwa ga ci gaban ƙasarka shine. Kuma ɗan ƙasa na gari kullum abin da za ka diba, menene za ka kawo na ci gaba da ilimin naka a ƙasarka, ba menene ƙasarka za ta maka ba. Wannan shi yasa Amurka he suka ci gaba fiye da sauran mutane waɗannan ƙasashe na duniya. Amurka a yau da kuka ta ci gaba, patriotism. To mu kuma ba mu da patriotism kin wannan. Shi ya rage mu, musamman waɗanda suka yi boko. Waɗanda suka yi boko. To za ka ga a cikin wannan tahiya su ne suke kawo mu cikas. Amma 'yan ƙasa fa da yawa wannan tahiya da ake sun yi amanna da ita, kuma sun gane ina aka dosa. Kuma duk irin wani shubha da su waɗannan 'yan boko aƙida suke nema su kawo, to mu ma 'yan bokon ne, he mu yi amfani da bokon namu kuma wannan shubhar tasu mu tarwatsar da ita. To wannan shine. To don haka tun lokacin da aka zo aka yi wannan, aka buɗe wannan majalisi na CCR, shine Conseil Consultatif de la Refondation. Kamar yadda na ce muku, yanzu ba refondation bace ma muke ciki a Niger, yanzu ne muke cikin fondation, yanzu ne muke cikin fondation. Saboda a lokacin ba mu yi fondation kin ba, tunda Turawan su ne dai fondation kin tasu ce. Shi yasa yanayin irin tunaninmu irin tunanin Turawa ne. Duk Système kin da aka kawo mu aka sa a cikin lakwal yawanci zai nuna mu ƙimar su waɗannan nasaru fiye da mu. Shi yasa a yanzu in kun lura, ko a cikin RTN ake sa tarihi don mu ɗauki darasi a game da abin da suka mumu a baya. Kuma a duk lokacin da shugaban ƙasa ya fito, Général d'armée Abdurrahman Tchiani, iya ƙara tuna mu wannan tarihin. To mu yanzu irin wannan renon na Faranshi, histoire muna karanta ta ne, amma ban ma amfani da ita wajen yanda za mu kuɓuta daga cikin irin sharrin da tarihi, baƙin tarihin da aka bar mu. To yanzu shine yanzu da ake cikin wannan tahiya ta refondation kin da ake yi. Shi yasa kuka gani kullum ana kawo mu tarihi na irin jarumanmu da suka huce baya, irin su Ahmadu Kuran Daga, irin su Sarauniya Mangu, irin su Kausen, irin su gashi da suna Soni Ali Ber da sauransu dai, da duka wanda dai suka yi bajinta a can baya na yaƙar su waɗannan Turawa da suka zo a lokacin nan, pénétration coloniale da aka zo dan an mulkin mallaka. Me yasa ake sawa? Dan mu tuna fa ga abin da suka mu fa. Waɗannan mutanen kuma su ne fa a yanzu fa, kuma maƙiyanmu na jiyan su ne a yau. Kuma har a yanzu in suka samu damar za su mu fiye da abin da suka mu jiya. Amma hal a yau za ka ga wani ya je ya yi boko, iya da doctorat ma ko professeur ne, amma ba zai iya gane ba irin makircin da aka ƙulla mu. Ba ma amfani da tarihi dan tarihin ya taimaka mu mu yi tahiya da ƙafafuwanmu. To shine shugaban ƙasa Général d'armée Abdurrahman Tchiani suka fahimci wannan, suka ce to daga yanzu ta ƙare. Don haka za mu ɗarma ɗamarar yaƙin waɗannan su maƙiyan namu. To amma daga cikin waɗanda su suke bauta musu, wanda ƙwaƙwalansu hal yanzu ba su gane ba su wane ne maƙiyansu, sai kuma Turawan suke amfani da su don su zo kuma hallo su ka cikas a cikin tahiyar da muke nema ta incin kai. Za ka ga suna rubuce-rubuce a bisa kan Facebook ne, ko ka gansu waɗansu dande group ne na wani WhatsApp da sauransu, suna irin waɗansu dogayen sharhi na asara kawai, wanda ba komai a cikin shi sai shirme, wanda ba su san ba ma ina ne, ba su san ba ko su su wane ne ma. To wannan shine irin waɗannan mutane waɗanda bokon su bai yi amfani ba. To wannan shine irin su ne muke yaƙa. Kuma 'yan ƙasa na gari tuni sun riƙe ita wannan tahiya da ake yi, sun gane, sun fahimta, kuma muna ci gaba da fahimtar 'yan ƙasar mu. To tun da aka yi wannan buɗe wannan majalisi, sai suka ɗauko kuma wani makirci na wai kuɗaɗen da za a ba wasu waɗannan 'yan taron majalisi, wane ne, wane ne, kaza kaza kaza, ai wannan kawai asarar kuɗi ce. To wannan 'yan majalisi aiki ne za su zo su yi wanda za a diba a tsara kundin tsari na ƙasa wanda ya dace da mu, ba wanda Faranshi ba ta ɗauko a aljihu ta zo ta miƙa mu, wanda yawanci kamar copier-coller ne na abin ne constitution kin France aka kawo mu kundin tsari na Faranshi. To wannan shine muke so mu yi wurgi da shi, mu jefa shi a cikin jibji, mu jefa shi a cikin bola, mu diba. To wannan kundin tsarin wanda Faranshi ta zo mu da shi, bayan cewa ta bamu, wai ta bamu incin kai, sai aka kawo mu wannan kundin tsari na mallaka, wanda shine aka ci gaba da mallakar mu, sai aka kawo shi. To da shi ne kuma aka yi ta tahiya har lokacin da aka yi wannan juyin mulki na Nijar. Ina gaya muku tun can baya, ka ɗauka mini tun zamanin Diori Hamani, ka zo har zamanin da Général d'armée Abdurrahman Tchiani ya yi juyin mulki. To wannan su ne irin wannan yarjejeniya duka da aka yi, wanda duk wani abu da za mu yi sai Faranshi ta sani, he ta yarda za a yi. To wannan shine kuma 'yan boko da yawa ba su gane ba, ba su gane ba. To wannan shine mu muke faɗakar da mutane. To yanzu bayan an yi wannan taro na farko na shi wannan CCR kin, sai waɗanda daman irin mugu wannan aƙida tamu ta baƙin ciki da hassada, da kai in ka rasa kana so kowa ma ya rasa, da waɗanda daman su ne aka fatattaka aka ma juyin mulki, waɗanda suna gak da rushe ƙasarmu. A lokacin nan Allah ka 'yan CNSP ƙarƙashin jagorancin Général d'armée Abdurrahman Tchiani suka ce trop c'est trop. Aka dakatar da wannan abin, saboda ƙasarmu a lokacin nan tuni hanyar da aka bi ba mai ɓullewa ba ce, da ƙasashe kamar ƙasa Burkina, kamar ƙasar Mali. Ƙasar Burkina an ƙwace mata kusan kaso kusan 70 na ƙasarta, ƙasar Mali haka wajen kaso 60, wanda duka waɗannan makircin da aka ƙulla tsakanin Faranshi da irin ƙasashe na Laraba nan da sauransu duka, da ƙasashen Turawan, waɗannan duka makirci ne suke mumu, saboda mu sun ɗauke mu dabbobi, mu 'yan Afirka.
Kuma wata ran suna da gaskiya saboda ba mu san ciwon kanmu ba, ba mu san ciwon kanmu ba. Yanzu ku diba a cikin wannan yanda kasadar rai da su 'yan CNSP suka yi ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani, suka ɗauki wannan suka sai da ransu, suka ce ma waɗannan Turawa da suke cutar mu, ku tattare naku ya naku ku tahi. Ƙasar mu ƙasar mu ce, kuma arzikin ƙasar mu zai amfani 'yan ƙasar mu ne, shine incin kai. Saboda ba yanda za a kace kana da incin kai, abin ka kai ba za ka iya saida ba sai ka bi ta ga wata hanya. To kuma wannan hanyar da muka ɗauko hanya ce mai wahala, hanya ce wadda sai an jajirce. Ba za a taɓa ba samun incin kai haka ba a yi yaƙi ba, ba a yi gwagwarmaya ba. Duk ƙasashe da suka samu incin kansu, in kuka je kuka diba a cikin tarihi, duk da yake mu 'yan Afirka in muka karanta tarihi ma ko mun gane shi, ban ma amfani da tarihin dan mu mu gyara gobanmu, dan mu gyara gobanmu. To ka ɗauka irin ƙasashe su Canan da yau ta zo take cikin mumu makirci, ita kanta tana makirci. Ai kun ga ai irin yadda shugaban ƙasa da ya fito, duka irin asirin da shugaban ƙasa ya tona, irin abubuwan da suke mumu, wanda da China da ita da Faransa akwai gurin da suke haɗuwa na a cutar da mu. Akwai inda China ita da kanta take haɗa kai da 'yan ta'adda. Yanda ai kun ga wannan bayani na ƙarshe wanda shugaban ƙasa ya fito yayi, irin cutar da suke mu, irin wannan cutar da China take mu. Kai ka ɗauka mai ma, kafin a kai ga mai sai an kai ga ruwa. Ruwa ma namu wannan wanda suka sace, Allah kaɗai ya sani 'yan China. To wa ya gano da shi? Shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani, irin cutar da suke mu. Ya ce to wannan daga yau ta ƙare. Duk wani ƙulli kuma da suka yi, bi iznillahi ta'ala sai mun warware shi ɗaya bayan ɗaya. To kuma shine ake nan ake yi a yanzu. To mu da muke cikin wannan hanya, to hanya ce wadda muka ɗauka mai wahala, amma kuma insha Allahu radda muka cimma gurinmu, to duka 'yan ƙasa za su wadata, za su yi farin ciki, za su ji daɗi. Ƙasashe duka da kuka gani sun ci gaba sai da suka yi gwagwarmaya, amma shi baƙi bai so ya gwagwarmaya, kawai iya so ya ci a tubus a tubus, kawai so yake ci sha biya yanzu. To shi yasa aka mun mulkin mallaka. To kuma yanzu darasin ne da muka ɗauka daga can, abin da aka ma kakanninmu, mu muka ce ba za mu yarda ba wannan abu ya ɗore haka. Da CNSP suka zo, shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani ya ce to ta ƙare daga yau. Duk wani makirci da waɗannan Turawa suke mumu ta ƙare. Duk wannan rundunoni nasu na mulkin mallaka aka kore su. Tahiya ta yi tahiya. Ababe yanzu gashi nan muna kwato duka ababenmu. Orano kun ga mun kwato ta daga hannunsu. Kun ga haka har ruwa sai da aka mumu gori, ruwan muka kwato shi. 'Yan Cana makircin da suke yi, suke haɗa kai da su da 'yan siyasa ana kashe mu raba. Shugaban ƙasa duka ya binciki wannan duk dosiyekinsu, aka burciko su, aka gane makircin da suke mumu, aka gane gashi har da su suke haɗa kai da 'yan ta'adda don a zo a cuce mu. To wa a yau zaka ga wai har ɗan Nijar zai riƙa wai nema wai shi zai yaƙi wannan tahiya da ake yi. Kash, akwai ban tausayi, akwai ban tausayi. To ba mu san ciwon kanmu ba, ba mu san ciwon kanmu ba. To a yau sabuwar tahiya ce ake, révolution ce muke yi, refondation. Ni kuma nace fondation saboda a yanzu ne za mu yi gimshiki, mu gina gimshiki. Shine yanzu duk wannan tufka da aka yi, shine Général d'Armée Abdourahamane Tiani yake bi ɗaya bayan ɗaya ana warware su. Kuma 'yan ƙasa da yawa suna fahimtar abin da ake, musamman sai kaga wanda ma ba su taɓa ba zuwa suka yi wani boko sun yi ganewa. Tunda na zo Nijar yanzu duk na ga abin da yake faruwa. Wallahi wannan tahiya da yawa sai da na shiga ma karkara da saura, yanda muka gane, yanda mutane suka gane irin tahiyar da ake yi kuma suka yi amanna. Wanda zaka gani ba abin da ba za a rasa ba, waɗannan da kake gani duka wani yan wani Facebook su yi rubuce-rubucen su da wani mi, wannan yan kalilan ne, ba wani abu ba ne. Kuma su ma waɗannan kin mun san daga waɗanda suke taimaka musu suke irin waɗannan ababe. Wannan kuma su ba za su cimma gurinsu ba, insha Allah ba za su cimma gurinsu ba. To amma abin da kiran da nake ga 'yan ƙasa, ku gane, dole sai mun jajirce. Ka maida Nijar kin wannan kamar gidanka ce, ka maida ta kamar gidanka ne. To in kowane ɗan Nijar ya kasance haka nan, to insha Allah za mu ci nasara. Tunda abin da in kuna ta tun can baya na ce a cikin wannan tahiya da ake ta neman incin kai na ainihi, shine abin da za mu fara yaƙa shine halayyar mu ta baƙin ciki na hassada. Duk ƙasashen da suka ci gaba sai da suka haɗa kansu, mu haɗa kanmu. To kun gani yanda waɗanda suke nema su kawo ruɗani tun ma lokacin da aka zo aka ce an yi zaman babban taron nan, da aka fito daga zaman babban taro suka fara kama waɗansu ɓangare su ce a wane ne kaza kaza kaza. To 'yan ƙasa diya suna ganewa su waɗannan daman ba masoya ƙasa ba ne na ainihi, waɗannan su ne maƙiyan ƙasal. Ku gane, kal wani ya zo ya yaudare ku. Wannan tahiya ita kaɗai za ta hudda mu, ita kaɗai za ta hudda ƙasashen wannan na AES da ƙasar mu ta Nijar. Kuma kamar yadda shugaban ƙasa faɗi, wallahi ba aljani ɗaya ba muka mara, mun mara aljannu. To kai da ka mara aljani ba za ka zamna ba, dole ne. Shi yasa muka tashi muka jajirce tun da wannan al'amari ya fara, muke saman yanar gizo muke faɗakar da 'yan uwanmu su gane. Wallahi Nijar muna da arziki, alhamdulillahi Allah ya ba mu, amma kawai dole ne arzikin nan in muna so ya amfane mu, to sai mun haɗa kanmu, kuma sai mun kama ma su waɗannan shugabanni da suke yunkuri su hudda ƙasar mu daga cikin wannan ƙalubale da take. Amma dole ne daman sai an samu abin ne cikin tahiyar, sai an sha wuya, tunda wannan c'est une guerre économique. Ai shi yasa ake turo mu waɗannan 'yan ta'adda da haɗin kan abin ne ya waɗansu ƙasashe namu waɗanda ba san ciwon kansu ba, ko makwabtanmu, daga cikin makwabtanmu waɗannan ƙasashe da kuke gani, har da su suke haɗa kai da turawan da 'yan ta'addal dan a zo a riƙa fasa mu bututun mai da sauransu. Mine ne kenan an fasa bututun mai, letan ma a gyara bututun man, kuma da bututun man da asarar da za a mu ta man, wannan duka zai gurfanar da tattalin arzikinmu. C'est une guerre économique. In ya gurfanar da tattalin arziki kenan zai sa a ce 'yan ƙasa su ce a wannan gwamnati sun kasa. To shine yanzu duk waɗannan masu haushi karnuka a bisa kan yanar gizo suke nuna kasawa da sauransu. Insha Allahu duk wannan ababe za a yi maganin su bi iznillahi ta'ala. Kuma China ba ita kaɗai bace abin neniya. In China sun gyara halin su za a yi tahiya da su, in ba su gyara halin su ba su ma Allah raka taki gona. Aka ce duniya da mutane maye ba zai ci kanshi ba. Za mu samu partenaire na kirki wanda za mu zamana mu yi tahiya da su ta tsakani da Allah, ganyan ganyan, babu zancen a cuce mu fa. Haka Général d'armée Abdurrahman Tiani ya faɗi. Duk wanda ya ce zai kawo mu manakisa, ya kawo mu manahuci, ko ya ce yaudare mu, to ta ƙare, zai tahi insha Allah. To wannan tahiya ita ce za ta hudda ƙasar mu. An ce menene yasa wai 'yan taron wannan da aka ɗauka a majalisa na shawara wai za a ba su, wai kuɗin da aka ba su yayi yawa? Can baya waɗanda aka ɗauka 'yan majalisa kuɗaɗe nawa ne aka ba su? Kuma da duk kuɗaɗen da aka ba su aiki nawa suka ma ƙasar? Sun kori wani bature, sun amso mu wani kamfani guda daga ƙarƙashin turawa? Babu wanda ya yi shi, ba wanda ya yi shi in ba wannan gwamnati ba na CNSP. To kuma ya za a ka 'yan majalisa wanda za su zo su zamna, shawara za su kawo, kuma takardu ne za a tsaya a yi wanda zai gina ƙasar mu gobe. Sai an tsaya an yi nazari, mutane za su bar iyalansu daga wani gariruwa su zo. Kuma me aka ce za a ba su? Wa'ansu aka ce za a biya su frais de transport kinsu, sai abin da ba za a rasa ba za a ba wa'annan. Amma wa'anda suke gaba, wa'anda kamar wanda aka yi gashi da suna su commission kin da sauransu da abubuwa, su ne aka ce ga abin da za a ba su da indemnity da saura. Kuma dole ne a ba su, haka ne. Babu yanda za a yi a sa mutane aiki kamar irin wannan aiki a ce wai ba za a biya ba mutum, in ba neman kawai makirci ba, dan a yaudari kwakwalen 'yan ƙasa. A wane ne a yanzu za a ce to wannan duka mutanen da suke waɗannan abubuwa mun san su wane ne, mun san su wane ne. 'Yan bankon 'yan siyasa ne, kuma da 'yan bankon turawa na horon shi, wanda su suna tare da maƙiyan namu, suna tare da maƙiyanmu. To don haka wannan 'yan ƙasa ku horka, 'yan Nijar ku horka. Wa'annan duk wanda kuke yi rubuce-rubucen wa'annan, mu mun san manufarsu, kuma wannan ba za su cimma gurinsu ba insha Allah. Insha Allahu rabbi gurinsu ba zai cimma haƙo ba, haƙonsu ba zai cimma ruwa ba insha Allahu rabbi. To wannan shine kenan, mu tashi mu kama jikinmu. Allah bai ya sake yanayin waɗansu mutane sai su mutanen sun tashi da kansu sun yi yunƙuri. To shine Allah ya faɗa, ya faɗi haka nan a cikin Ƙur'anin shi. Kenan mu tashi da kanmu, a lokacin nan Allah zai kama mu. Mu sake halayyar mu ta baƙin ciki na hassada, mu sake. Ɗan Nijar ba za ka yi daidai ba da shi. Kowa ya zo za su ce wane ya yi laifi kaza, wane. To a yaushe kuke so mu ci gaba? A yaushe ne kuke so mu ci gaba? A yaushe ne? A yaushe kuke so mu ci gaba? To wallahi mu ji tausayin kanmu. Wannan hanya da muka bi ta neman incin kai, lalle akwai ƙaya a gare ta. To kuma ƙayan nan dole ne sai mun wannan kin ƙaya wannan mun bi ta gaggare ta, a lokacin za mu cimma gaci. Ba wanda ya taɓa jin daɗi sai ya sha wahala. To kawai mu muna so mu ji daɗi ba mu sha wahala ba.
Kuma wannan kun gani duka abin da suke yi, yawanci suna manipuler kin mutane a bisa kan réseaux sociaux don su kwatanta musu a ba haka ba ne, ko a zo a sa muku a ce a ai wannan abin da kuke gani ba haka ba ne, an yi wane ne. Duk waɗannan mun san su wane ne uwayen gidansu. Don haka 'yan ƙasa, ku kwantas da hankalinku. Wallahi wannan tahiya, bi iznillahi ta'ala, nan da shekaru ƙasar mu ta Nijar sai ta huta daga cikin ƙasashe wanda za a ce wai matalauta, ko a ce 'yan ƙasar Nijar suna zuwa wata ƙasa ana walakanta su, bi iznillahi ta'ala. Mu wannan shine gurin mu, wannan shine vision kin mu: ka so ƙasarka kamar gidanka. To wannan shine. Yanzu kun ga abubuwan da ake ma ƙasashen nan na AES, ana so ne a kawo rabuwar kai ko a cikin su. Za ka ga mutane ko a bisa kan réseaux sociaux, irin wannan les détracteurs namu na cikin gida, za su riƙa kawo comparison tsakanin Burkina da wani Niger da Mali, a ce a ai kun ga abin da ake a Burkina, ai kun ga wane ne wane ne. Niger ci gaba da aka samu suna da yawa, kuma muna jin daɗi duk abin da na ci gaba da ya faru a cikin AES, a Burkina ne, a Mali ne, tahiyar guda ce. Kuma ba kal wani ya zo ya raba kanku. Duk wannan abin da ake kawowa wannan, ku fita daga batunsu, ku fita daga batunsu. Niger, aikin da aka yi a cikin wannan shekara 2, ina gaya muku, tun daga conference da aka kawo sunan 'yan siyasa, aka buɗe multipartism, wannan multipartism, achievement kin ci gaban da muka samu a cikin wannan shekara 2 ba mu same shi ba tun daga conference. Duk abin da ya faru a Niger mun sani. To don haka 'yan ƙasa, mu tashi mu yi aiki haikan, insha Allahu jin daɗi iya gaba. Yanzu kun ga Mali, yanda shekaran jiya gungu-gungu na ta'adda suka zo don su kawo hargitsi a Mali, amma cikin ikon Allah sojojin Mali Allah ba su nasara, suka tarwatsa waɗannan 'yan ta'adda, aka kashe cikin gungu na manyan 'yan ta'adda daga ciki, waɗansu ma suka yi saranda, suka zo suka ajiye makamansu. Haka a Burkina Faso, a kullum yanda ake yunkuri a zo ko a kawo a cutar da shi Ibrahim Traore, ko kuma a zo a kai hare-hare a can, amma sojojinmu na AES sun jajirce, suna tashi suna fafutuka dare da rana, sojojinmu suna tsaron ƙasashen wannan. Allah ya kama musu. To wannan shine addu'ar da za mu tashi mu yi. Yanzu kun ga a Togo, matsalar da take faruwa a Togo, shi Faure Gnassingbé, me yasa aka tashi aka matsa mishi, aka addabe shi? Saboda Faure Gnassingbé ya ba da haɗin kai da ƙasashen AES. Lokacin da aka rihe mu boda, Faure Gnassingbé ya ce ku zo ga boda ta Lome, wannan gashi da suna ta Togo, ku yi utiliser. Tunda Benin kun ga makircin da suka yi ta mumu, shi yasa boda ta Benin aka ki buɗe ta, saboda 'yan ta'adda da yawa a can Benin ne horon ta tara su. Duk da sun yi ta ƙaryatawa, amma 'yan Benin kin da kansu suka sanar da mu, suka ce lalle akwai su, sojojin akwai su. Yanda Najeriya ta ƙaryata, Tinubu ya ƙaryata, 'yan Najeriya sun sanar da mu da yawa, 'yan Najeriya waɗanda muke magana da su, wannan duk makircin da ake yi. To wannan shine kenan. Kun gani wannan baƙin mutum da na ce bai san ciwon kanshi ba, kadiba ga nasaru za su zo daga wata nahiya, su zo wai nahiyar ku, wai kuma kuna cewa ku kuna da hankali, a yi amfani da ku don ku kashe kanku da kanku. Yanzu wannan ta'addanci da aka samu mu, babu wani farar fata, babu wani balarabe, mu ne 'yan Afirka. Su Turawa suke so mu kashe kanmu da kanmu, tunda sun san menene suna so su gurfanar da tattalin arzikinmu, kuma hallo su ƙare yawanci duka matasanmu a sa su cikin wannan ta'addancin wannan. To shi yasa kuma muka ce hal a bisa kan addinin dole sai an kawo gyara a bisa kan fatawoyi da waɗansu malamai za su riƙa yi, ko da waɗansu hadisai da za a riƙa kawowa na jihadi da sauransu. Duk wanda ya je shiga cikin wannan abin da wai sunan wai jihadi yake yi, in ya mutu ya mutu kafiri. Kuma muna sensibiliser kin waɗanda suke da 'yan ƙauyukan da 'yan garin, ko daga cikin 'yan uwanmu wanda ake ɗauka, ko ka ɗauka in Hausawa ne daga cikin su ake ɗauka, ko Zabarma ko Hulani da aka yi amfani da su a yanzu, muna sensibiliser kinsu da dama. Kuma wallahi mutane waɗanda suke sarakansu ne na Hulani ko wani suna kiran mu daga ƙasa, suna gaya mu suna jin daɗin abin da ake na faɗakarwa da wannan abin, ashe akwai hatsari, ku ci gaba da yaɗawa. Waɗannan matasa, duk wanda ya je ya mutu, wallahi summa tallahi, duk wanda ya mutu ya mutu kafiri, wuta zai tafi. Babu wata aya ta Qur'ani da ce ka je ka kashe wani ko ka tilasta wani. Kuma wa dan mi sai ƙasashen musulmi ake zawwa ake wannan harka na wasu sunan jihadism? Dan mi ba za ku ga ba ƙasa inda a ce Kirista ne suke da yawanci ana zuwa ana wannan? Ya aka yi musulmi ne wanda ya kalmar shahada za a ce wai za a zo kalmar shahada za a sake bashi ko menene? To kenan wannan kuma ƙalubale ne na fanni na malamai, akwai ƙalubale na fanni na siyasa waɗanda Ƙwararru a bisa kan siyasa, sai ku huto. In ka ce kai kana da ilimi a bisa kan wani science politique da wani mi, ga guri nan, sai ka huto, a nan ne za ka yi exposé kin savoir kinka. In kai malami ne, ga guri nan, irin hadisai da za a riƙa kawowa ana sama mutane wannan aƙida, a shahe ma mutane shi. Wanda harka addini matsala gare ta, daga ka taɓo ta wa'ansu za su fara a wannan aƙida, wannan bauta ta aƙida mutane su hudda ta. Larabawa su da kansu suna ɗaukan addini a matsayin wani arme géopolitique, amma mu ba mu gane 'yan Afirka. Daga ka kawo wannan, to kuma za ka samu matsala kuma daga wajen 'yan malamai. Ya a ce a wannan ɗan Shi'a ne, wannan ɗan waye, wannan ɗan waye. To mu huce wannan abin, mu huce wannan abin. To yanzu wannan yaƙi da ake, 'yan Afirka ne suke kashe kansu fa, 'yan Afirka ne suke kashe kansu. Yanzu duk waɗannan 'yan terrorist da suke ɗauka, 'yan gariruwan ne ake zauwa a zo a yi ta recruiter, ana ba su kuɗi. To kuma shi yasa ai yanzu 'yan IS suke ƙoƙari su fita daga wannan sefa, saboda ana ba su sefa ne da sauransu. To suna yunkurin su fita daga sefa. To ita kuma Faranshi shine take ta ƙoƙari ta gani wannan haɗaka ta AES sun kawo ƙarshen su, kuma bi iznillahi ta'ala ba za su kawo ƙarshen mu ba in Allah so yarda. Za mu jajirce. To Allah ya kama mu. To don haka wannan kun ga abin da Turawa suka kawo mu, wannan musiba da suka kawo mu, mu kashe kanmu da kanmu. Duk wanda ake wannan les terroristes da ake cewa, in ka ɗauka na wannan zone na trois frontières kin nan, za ka kama ko 'yan Mali ne, ko 'yan Burkina, ko 'yan Niger. To kenan duka wannan ƙasashe namu na AES, dole sai mun samu mutane da dama wanda za su fahimci irin wannan abun, a tashi a faɗakar, ko sarakai ne na Fulani, ko wa'azi ne za su riƙa yi da Hullanci su tashi, ko les intellectuels Peul su tashi su ma su ka contribution kinsu. To haka ne za mu yi, c'est une guerre asymétrique, wanda kenan za ku yi ta kashe kanku ne. Haka ne nasaru suka sa mu cikin wannan halin wa, mu yi ta kashe kanmu da kanmu. Su ba wancan makamai, kuma wa'ancan su kuma kenan su je kuɗin da gare mu na tattalin arziki a ƙare su a sayan makamai. To haka ne suke so, haka ne suke so. Tunda dai ba Nasara ba ake kashe ba, Balarabe ake kashe ba, ku za ku kashe kanku. Laraba za su iya kawo ta fatawa su jehwa, saboda yawanci zone kin duk da ake zuwa ake wa'annan ababe, in ka diba akwai arziki ko na zinariya. To shi kuma zinariya su suke amfani da ita? Larabawa. Fatawoyi da saura, shi bakin mutum da ya ga Balarabe daga ya zo ya ce "Ya akhi, ya akhi", to shikenan ya sallama, ya tafi da imanin shi. To dole sai mun waye ma mutane kai a bisa kan addinin, a bisa kan siyasa, a bisa kan yanda duniya take tahiya. To Allah ka sa mu dace, Allah ka taimake mu. To don haka duk wannan cece kuce yanzu da muke gani saman yanar gizo na CCR da aka huddo da wani mi, 'yan ƙasa ku gane wa'annan daman c'est les détracteurs, maƙiya ne, kuma suna cikin 'yan siyasa waɗanda da CNSP ta zo aka fatattake su, waɗanda suka saida ƙasar mu, suka saida ma Turawa ƙasar mu. A yau da shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani ya zo ce ta ƙare, daga yau ta ƙare, c'est fini. Kuma iri-irin mu, mu muka tashi muka ce eh, mu kuma ga mu nan za mu hau bisa kan yanar gizo mu ƙara ƙarfafa gwiwa a cikin wannan tahiya da ake, kuma mu ƙara tashi mu jajirce saboda mu sami incin kanmu na ainihi. Ba mu da incin kai. A yanzu ne muka kama tafarki na incin kai, yanzu ne muka kama. Za ka ga wani suna cewa, "Aha, ya za a yi ku kuna nan, on peut pas vivre en autarcie, wane ne, kun yi faɗa da wane, kun kori wane." Duk wanda ya zo ya ce zai cuce mu, insha Allahu Rabbi, mu kuma za mu ce ya tahi. Général d'armée Abdourahamane Tiani, abin da shugaban ƙasa aƙidar shi take haka ne, za ka tahi, saboda shi ya sadaukar da ran shi ne don ya nema mu incin mu. To shi matsalar ɗan Afirka, kai kana yaƙi saboda shi, shi kuma iya yaƙar ka. Kamar yadda muke gani wanda za su zage mu, wanda za su aibata mu, to mu mun san abin da muke so a cikin wannan tahiya. Kenan duk wani zagin ka da za ka yi ko aibata mu da za ka yi ba zai tasiri ba, saboda mun ɗauki wannan abin a matsayin na jihadi muke yin shi. In kai ɗan ƙasa ne na gari, to ka tashi, saboda mu da muka tashi muka shiga wannan gwagwarmaya, ana cewa za a kama ƙasar mu yaƙi, muka ce to bari mu ma za mu tashi da makamman da Allah ya ba mu, da basirar da Allah ya ba mu, da sanin da Allah ya ba mu, za mu kawo gudunmuwar mu. Tun lokacin da aka yi juyin mulki muka hayo, muke taimakawa kuma muke faɗakarwa, kuma alhamdulillahi 'yan ƙasa da dama na gari suna bibiyar mu, kuma 'yan ƙasa na gari da dama duk wata matsala in ta bujuro za su tuntuɓo mu, kuma za mu ƙara waye musu kai. Duk wanda za su je wani shafinsu a bisa wani Facebook ne, waye waye duka, kuma su ma za mu ce musu wannan abin da suka rubuta ga ƙaryar da suka yi, ga kaza kaza. Duk wani abin da suka ɗauko na shubha, mu kuma wannan shubha za mu warware ma mutane ita, insha Allahu. Wannan tahiya kuma bi iznillahi ta'ala, in Allah so ya yarda, sai mun cimma gaci. Kuma 'yan ta'adda waɗanda suke jin nasiha za su ajiye makamansu. Da yawa kuma suna ajiye makamai.
Kuma muna encourageant su, muna ƙara jan hankalin 'yan ƙasa waɗanda suke zuwa ana sa su cikin wannan mouvement kin. Ba gata ba kuma kanku, ba gata ba kuma ƙasar ku. Duk wanda ya mutu, na rantsi da Allah, na rantsi da Allah, na rantsi da Allah, duk wanda ya mutu a bisa kan wannan hanya, duk wanda ya baka fatawa ya cuce ka, wallahi ka mutu kafiri. Kuma duk sojin da ya kashe ka ya kashe banza. Kuma duk sojin da ya hwaɗi a bisa kan wannan, Allah subhanahu wata'ala zai karɓe ka a matsayi na shahidi, saboda kai ka je kariya na ƙasar ka ne, ka je ka kare bayan Allah su kwan lahiya, su tashi lahiya, su yi ibada lahiya. Allah karɓi ranka, ka yi shahada. To Allah ka sa mu dace. To don haka wannan shine nake ƙara jan hankalin 'yan ƙasa da irin waɗannan cece kuce, ku kawar da kai daga su. Wannan shahe-shahe na wani Facebook, na wani waye, waɗannan wanda ba su da aiki ne, maƙiya ƙasa ne, waɗanda ilimin su bai amfani ƙasar su ba, waɗanda 'yan boko aƙida ne, wanda bokon ma bai musu amfani ba, da tsahin 'yan siyasa da 'yan siyasa waɗanda aka fatattaka, waɗanda suka sai da ƙasarmu, ƙasarmu tana gak da wargatsewa. Allah subhanahu wata'ala ya kawo 'yan CNSP ƙarƙashin jagorancin Général d'armée Abdulrahman Tchiani, suka sai da rayuwarsu don su huddo ƙasarmu daga cikin ƙalubalen da ta samu kanta. Kenan dole ne waɗannan 'yan lokaci za a iya samun ƙalubale, amma in muka yi haƙuri, insha Allah za mu cimma gaci. Kenan kan mu taɓa tsaya mu shurari irin waɗannan ababe, wannan shubaha na neman rabuwan kan al'umma, waɗanda suke neman su raba kan al'umma, suke ta abubuwan su, ku kawar da kai. Waɗanda suke cece kucen su a game da wai abin ne wanda za a ba salary da za a ba su waɗanda suke yan CCR da sauransu, waɗannan duka mutane ne waɗanda sun rasa inda za su dafa. Kenan duk wani abu da za a yi ba za su ce ba an yi daidai. Da haka ku kawar da kai. Abin da za ku sa a kanku, ci gaban da ya zo tun da CNSP suka zo, abin da sauƙi na rayuwa da shugaban ƙasa ke nema ma wannan ƙasa tamu, wanda shugaban ƙasa ba abin da yake a zuciyar shi ya ce sai alkhairi. Kuma insha Allah wannan alkhairin da yake zuciyar shugaban ƙasa, muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wataala ya taimake shi, ya kama ma ƙasar mu, ƙasar mu ta fita daga cikin wannan ƙalubale. Wannan shine abin da ya kamata ku kula da shi. To da haka dan in gaya muku, ƙalubale bai kare mu ba, yaƙi a yanzu aka fara. Wannan guerre kin da muke, c'est une guerre de décolonisation. Tun da wannan décolonisation da aka ce an yi, ba a yi ta ba, ƙarya ce. A yanzu ne ai horon shi ta ga tata ta ƙare. Shi yasa suke ta amfani da 'yan ta'addan nan, suke amfani da maƙiya ƙasashen su, suke nema su ga sun tarwatsa wannan alliance ta AES. Mali, kun ga yadda Algeria da horon shi suke haɗaka don su zo su ka cikas a Mali da Mauritania. Yanzu kun gani duka waɗannan 'yan ta'addal ina ne suke zuwa su samu mafaka? Shine Algeria ko Mauritania. Mauritania, Algeria, kuna gani Cote d'Ivoire, kuna ga abin da suke. Mu kuma Benin, Nigeria, kun gani yanzu ne duka waɗannan. Kuma duka nasarun wannan su suke zuwa su yi organizing waɗannan buƙaƙen. To dan me nasara ba zai ɗauke mu dabba ba? Dan me nasara ba zai ɗauke mu dabba ba? Hali ya kai zaka ji hafsan soji na Najeriya ya ce za a sa katanga tsakanin Nijar da Najeriya. Wato su sun gane ma gara su bi umarnin abin da horon shi ta ce, su bi umarnin abin da horon shi ta ce. To kun gani, wannan shine abubuwan. Yanzu Togo, duk wannan matsalar da ake kawo ma Faure Gnassingbé, dan ya haɗa kai da AES kenan. Shi yasa suke nema yanzu su kawo ƙalubale a can Togo. Shi yasa ake ta wannan ababe da ake yi a Togo. Inda a ce Faure Gnassingbé ya ba da haɗin kai a lokacin da sai suke nema su kawo hari, to da ba a damu ba da shi. Me yasa ba a damu ba da Alassane Ouattara? Alassane Ouattara yanzu duk ba ya hudda ba 'yan takara. Kun ga horon shi ta damu da shi. To ina kwakwalen mutane ke wai? To ya kamata mu gane, waɗanda les soi-disant intellectuels, ku gane, il ne s'agit pas de la démocratie. Ba harkar démocratie ba ce, harka ce ta mamaya. Shine ake cewa imperialism. To kuma ana amfani da irin rauni na kwakwalenmu. Kaga mutum ya ce maka ya je ya yi boko, ya samu doctorat, amma ba zai iya gane ba wannan matsala. Amma kaga wani wanda bai taɓa zuwa boko iya da fasaha ya gane. Shi yasa nace muku wai abin da ake ce ma intellectuel, ce n'est pas le fait d'aller à l'école, avoir de gros diplômes. Wai ba ka tahi boko bane, ka samu wani, ka samu PhD, ka samu masters, ba shi bane ake ce ma intellectuel. Intellectuel a cikin magana shi da abubuwan da yake yi na yau da gobe zaka gane wannan intellectuel ne. Akwai wanda intellectuel ne bai taɓa zuwa lakwal, amma in ya maka raisonnement yayi wanda ya tafi lakwal kin. To irin su muke so, irin su muke so a cikin wannan tahiya. To Allah ka sa mu dace. Dan haka ƙalubale bai kare mu ba, suna nan suna ta tsara 'yan ta'adda.
'Yan ta'adda amma suna shan kashi, suna shan kashi a hannun sojojinmu na AES. Kuma da yawa suna ajiye makamai. Muna encourageant duk 'yan ƙasa na gari. Wallahi ba gata ba kuke ma kanku. Wani Balarabe, wani Nasara, duk fatawar da aka baka in ta addini ce aka ce ma kana jihadi, wallahi in ka mutu kafiri ne kai Allah. Waɗanda kuma suke bin Turawa da sauransu da sunan kai wai ɗan démocratie ne, wane ne, wane ne, a komo ordre constitutionnel, wai wai, il ne s'agit pas de ça. Ordre constitutionnel, a je a gaya ma Alassane Ouattara, a je a gaya ma Talon. To su wannan ba shi ba ne manufarsu. Duk a lokacin da aka zo a nan ƙasar mu, duk badakalar da aka yi, aka ɗora Bazoum, ba kun ga duk abin da ya faru ba da sauransu. Ina ruwansu da wani wannan? Babu zancen ordre constitutionnel da wani wane ne, wane ne. Duk uhun da za ku yi, in dai duk yanda za ka ku kashe 'yan ƙasar ku, in dai kana tare da Faranshi, to Faranshi za ta ce a babu damuwa. To wannan Faranshin mu yanzu ba ta da tasiri, kuma ba abin da za su yi, insha Allahu. Ba abin da za su yi Faranshi. Mu tashi da kanmu, insha Allahu. Wannan tahiya ita ce wadda za ta hudda ƙasar mu daga cikin ƙalubalen da take ciki. 'Yan cece ku ce waɗannan za su yi ta haushin su ne har su gaji su bari. Za su yi ta haushi, kuma mu kuma mu fito mu warware duk wata shubha da za su kawo, insha Allah. Allah ya sa mu dace. Allah ya kare waɗannan ƙasashe na AES. Allah ya kare shugaban ƙasar mu Général d'armée Abdourahamane Tiani da makarraban shi. Wannan kuma tahiya da muke ta neman incin kai, Allah ya dafa mu. Malamai, ku ci gaba da addu'a. Waɗanda suka yi boko, boko mai amfani, kuma ku ci gaba da duk wanda suke kawo waɗannan shahe-shahen su, wani dogon sharhi da za su yi na wani shirme, kuma ku maida musu martani. Waɗanda suke ko ina ko platform ne da waye da ake yi, duk waɗanda suke kawo wani wannan shubharsu da saura, a maida musu. Muna yi kuma duk mutum wanda za ka yi duk abin da za ka faɗi, ka je ka faɗi. Amma mu muna yi don ƙasar mu ne. Muna yi don ƙasar mu ne. Voilà. To wannan shi yasa muke so 'yan ƙasa su gane tahiyar wannan da ake yi. Wannan duk wani cece kuce na shirme, ku kawar da kai daga shi. Wannan tahiya ita kaɗai ce za ta hudda mu daga cikin ƙalubalen da ƙasashen mu muka samu kanmu tun daga lokacin da aka ce an ba mu soi-disant indépendance. Ba mu da ita. Indépendance wanda da aka ba mu formel ce. Amma la vraie indépendance ta ainihi a yanzu ne muka kama hanyarta. To wannan kuma ba za mu sake ba, insha Allah. Mu riƙa da kyau. Mu roƙi Allah ya kama mu. To wannan shine abin da za mu yi. Shine kiran da nake ga duka 'yan ƙasa na Nijar. Wannan cece kuce na waɗanda suka saba yi, ku ƙyale su. Duk wani wanda zai zo daman yayi ko kaka ne, in dai mutanen mu ne, sai sun ce ba a yi ba daidai, ba wanda za a yi daidai da shi in dai ɗan Nijar ne. Hasadan mu da baƙin ciki, to ita ta sa ƙasar mu ta koma inda ta koma, ya kai daga can ana cewa mu ne kuta a duniya. Amma a yanzu shekara 2 da CNSP ta yi, ku diba ku gani aikin da suka yi. Ku diba ku ga yanzu gandari gandari matasa nawa suke nan suke aiki. Shinkafa a nan ƙasar mu ake yin ta. Siminti aka rage muku, mai shekara 13 ba a rage muku ba ko santi aka rage muku, amma ba ku gode ba. Amma daga an yi wani ɗan abu kun fito, a wane ne, wane ne, kaza kaza kaza. To 'yan ƙasa, kala a yaudare ku. Kala a yaudare ku. Wannan tahiya ita ce wallahi Allah wadda za ta sa mu dace, ita ce wadda za ta ba mu incin kai na ainihi, ita ce wadda za ta hudda mu daga cikin talauci, insha Allahu. Duk wani wanda ya zo wata ƙasa wadda ta zo za ta cuce mu, to insha Allahu wallahi sai dai mu ce Allah raka taki gona, kamar yadda shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani ya faɗi. Duk wani tufka da suka yi, sannu sannu suna nan suna warware shi, kuma 'yan ƙasa na gari za su tashi su kama. To Allah ka sa mu dace. To don haka, dan in gaya muku ne, yaƙi bai ƙare mu ba. On a gagné quelques batailles, mais jusqu'à présent on n'a pas gagné la guerre. Mun ci waɗansu nasarori da dama, waɗanda manyan nasarori ne, kamar koran waɗannan rundunoni na sojoji na mallaka. Mun ci nasarori kamar ƙwato duka kamfaninnika, musamman kamar Orano. Orano da Faranshi ta ci gaba da yaudarar mu a game da uranium kinmu, wanda 'yan ƙasar mu diya sun mutu sakamakon radiation ya ba su cancer, wanda na gaya muku mon propre oncle ya yi aiki a ciki ya rasa ran shi, wanda a yau su ne muke bibiya sai sun biya mu diya. Ba wai mu ba, wai hal wai dan bassa jin kunya Faranshi za ta kai ƙarar mu kotu. To insha Allahu sun tahi bi iznillahi ta'ala. Kuma duk mutanen da suke cewa a wane ne mun ce wane tahi, a ai mu mu ce mu alaka da kowa. Duk wanda yake so ya alaka da mu, to za a yi alaka ne ta kana kimanta mu muna kimanta ka, kuma kowa ya samu kasan shi. Kamar yadda Baba Tandja ce, gana ka ganawa. To wannan haka ne, insha Allah. To Allah ka samu dace. Amma ƙasar mu Ina muku albishir, nan da 'yan shekaru masu zauwa duk wannan ƙalubale za su wuce, insha Allah. To Allah ka sa mu dace. Dan haka wannan masu cece kuce a game da wani wane ne an ba waye, an ba da kuɗi, za a ba NCCR kaza, za a ba su wane ne, za a ba wane ne, wane ne, kaza kaza, ai wannan abin bai yi ba. Waɗannan dama makiya ƙasa ne. Ku shiga sha'anin gaban ku. Masu dogon shahin su na wani wane ne article 12 waye waye, wannan ku manta da su, za su gaji su bar haushin su. Eh, za su gaji su bar haushin su. Eh, za su gaji insha Allah. To Allah kama mu, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da sa ƙasar mu addu'a. Kamar yadda na ce muku, ina cikin vacances kuma ina yawo, kuma duk inda muke muna faɗakar da mutane, kuma muna ga abubuwan da suke faruwa a ziyarce-ziyarcen da nake cikin gurare-gurare. Mutane 'yan ƙasa suna jin daɗi, kuma mutane 'yan ƙasa da yawa waɗanda sun sosai sun fahimci wannan tahiya da ake yi, waɗanda ake nema a kawo musu shubha, kuma su ma muna waye musu kai kuma suna ganewa. Magana ta ƙare. Wannan tahiya, wanda suke nema su ga ƙarshen ta, wallahi sai dai su ga ƙarshen su insha Allah. To ku ci gaba da sa ƙasar mu addu'a, malamai ku ci gaba da yin alƙunutu, ku ci gaba da sa ƙasar mu addu'a. Allah kare ƙasashen namu na AES baki gaba ɗaya daga sharri na ciki da na waje, daga sharrin waɗannan tura na mulkin mallaka. Wannan 'yan ta'adda, Allah kawo mu ƙarshen su, Allah kawo mu ƙarshen su, Allah tarwatsa su. In masu shiryuwa ne daga cikin wanda ake recruiter, in masu shiryuwa ne, to wallahi Allah ku ajiye makamanku. Duk wanda aka kashe, na rantsi da Allah ba jihadi ba yake. Ko kai ɗan Boko Haram ne, ko kai ɗan bandit ne, ko kai wanda aka ɗauka ne wai jihadi, wai ana ce maka wai kana jihadi, wallahi jihadin wanda kake yi ba jihadi ba ne wanda zaka je ka shiga aljanna, zaka tafi jahannama ne direct in ka mutu. Kuma duk sojin da ya kashe ka ya kashe banza, ya kashe banza. Duk sojin da ya mutu a bisa kan wannan, insha Allahu rabbi kayi shahada, saboda ribaɗi ne kai na tsaron ƙasarka. Shine manzon Allah ya ce duk wanda suke ribaɗi suka mutu sun yi shahada. To don haka Allah ya taimaki ƙasashenmu na AES, Allah ya kare ƙasata ta Niger, Allah ya kare shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani. Wannan tahiya insha Allahu ta tahi kenan, kuma insha Allahu nasara tana gaba. Nasara an ci ta ma, kuma jin daɗi wannan iya gaba. Amma dole sai mun jajirce, dole sai mun haɗa kanmu. Rabuwar kai babu rahamar Allah a cikinta. Haɗa kai shine zai sa mu zamana da ƙafafuwanmu, haɗa kai shine zai sa tattalin arzikin mu ya amfane mu. Kuma duk wanda suka zo za su kawo mu cikas a cikin tahiyar wannan, insha Allahu ba za su ci nasara ba. To Allah ka sa mu dace, Allah ka taimake mu. Allah subhanahu wa ta'ala ka kare ƙasashen AES, ka kare ƙasata ta Niger, ka kare shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani. Maƙiya na ciki ko na waje, Allah ka tona asirinsu, Allah ka kama mu. To a nan zan dakata insha Allahu, sai dai kuma hallo sati na sama in Allah ya sa muna cikin masu rai, ko kuma in waɗansu al'amura masu muhimmanci sun bujuro, insha Allahu za mu iya hutawa mu kawo wani tsokaci. To Allah ka sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.